A sha ruwa a koma aiki. Barkanmu da dawowa. Mun je mun karɓi yan canji a sashen talla, mun dawo za mu ci gaba da tattaunawa a cikin shirin naku mai farin jini na Mu Tattauna. Kamar yadda kuka ji tun da fari, a wannan rana za mu ɗan taɓa wasu abubuwa da suka faru kafin mu tsallaka zirin Hormuz, kuma mun taɓa wasu abubuwan na nan cikin gida. Sai dai baba, kafin mu je ga zirin Hormuz ɗin, an ce mazauna birnin Yamai a can Jamhuriyar Nijar, babban birnin Jamhuriyar Nijar ɗin kenan, sun bayyana cewa an ji ƙara harba-harba babban filin jirgin saman birnin. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 6 na safiyar wannan rana a agogon Jamhuriyar Nijar. Mu nan zaka iya cewa ƙarfe kusan lokaci ɗaya kenan, mu ma ƙarfe 6 kenan. So kamar yadda aka bayyana, kamfanin dillancin labarai na Reuters shine kawo wannan labari, yana mai cewa an shafe kusan sa'a guda ana jin ƙarar harbin ko harbe-harben a filin jirgin. Ban san me yake faruwa ba, ko baba yana da labari ko kuma akwai wani abu da yake shirin faruwa a ƙasar ne?
A to gaskiya ba wani cikakken labari officially a hukumance ko wata kafa ta conventional media, ta rediyo da talabijin da jaridu.
Amma ka san baba, Jamhuriyar Nijar ita ma na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fama da 'yan bindiga. Aya.
Illa iyaka za mu yi amfani da abin da muka sani game da tsarin abubuwan da suke faruwa a yankin Sahel. Ka san akwai lokacin da jakadan a Faransa da ke Yamai, lokacin da aka yi masa korar kare a Yamai, aka masa ayye mamakin tafi kenan. Wato cikin wani yanayi na musanta ta fuskar diplomasiya da abin da ya ita fadar mulki ta Elysee ɗaci a cikin zuciya. Mun zo wannan shiri mun yi dogon sharhi akan makomar ƙasashe wanda ake kira Francophones.
Ƙasashen renon ƙasar Faransa.
Akan yadda na kalli abin ta fuskar diplomasiya da aƙida da halayya irin ta Faransa, musamman alaƙarta da ƙasashen da ta yi reno, duba da kwalamata da ɗaukin ganin ta mallake su, babu wani 'yanci da za su tabbatar da cewa 'yancin yin abu ne akan gashin kansu. A nan ne na ja baki, na fasa baki, nake cewa tun daga lokacin da wani abin ya faru da kuma sauyin gwamnati da aka samu a Burkina Faso da kuma sauyin gwamnati da aka samu a Mali da Nijar da kuma bijirewa mai ƙarfin gaske da waɗannan ƙasashe suka yi da mai gurbin shugabanni da farar hula da shugabanni na soji, abin da bai yi wa mahukuntan fadar mulki ta Elysee daɗi ba. Har ma nake cewa to an fa bar baya da kura.
An kashe maciji ba a sare kan Subhanallah.
ba. Ba za su taɓa zama lafiya ba. Yankin Sahel ko misƙala zarati in dai Faransa tana nan. A tayi mu yaƙin ba sa samu kai. Najeriya ba ta yaƙi ba shekara ta 1967 zuwa da 70. An ga irin ƙazamar rawar da Faransa ta taka kan ta dage kiri da musu cewa sai an daidaita Najeriya, an gwargaza Najeriya, an raba Najeriya, lokacin da gwamnatin mahukuntan ƙasar Faransa suka taimaka wa ɓangaren shi ɗan tawayen da ake cewa Ojukwu ɗan tawaye, Ikemba Nnewi Odumegwu Ojukwu. Abin ya zo bai yi nasara ba. Faransa ba ta cimma burinsa ba.
Allah ba zai nasara
To amma tun daga lokacin ai alkawari shugabannin Faransa suka yi. Suka ce su fa ajandar su ta kusan shekaru 150 ce akan mallakar Najeriya da arzikinta. Abinda suke implying a nan cewa tun daga lokacin da aka gama yaƙin basasa a shekara ta 1970, shekaru 150 wanda za su zo bayan daina yaƙin, a ƙarshen yaƙin da aka kawo, ba za su taɓa daina duk wata fafutuka ta ganin sun mallaki al'ummar Najeriya da arzikinsu ba.
Ce har yanzu suna nan suna bakin shirinsu.
Har yanzu suna bakin shirinsu. Impliedly magana ce wanda de Gaulle, shugaban Faransa, su suka fito da shugabannin Faransa wanda suka taru a fadar mulki ta Elysee suka rattaba tunani akan irin wannan. To saboda haka menene na mamaki yanzu idan an ga abubuwa suna tafiyar da ba hakan ake so ba a waɗannan ƙasashe da suka ce Faransa ba ta isa ba? Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake zai iya kasancewa, kuma abubuwan za su iya bayyana saboda yankin Sahel, matsalar Sahel Faransa ce. To kaga idan aka dubi declaration na furucin da suka yi akan Najeriya tun shekara ta 1970, ba zai baka mamaki cewa yau dan an ga wasu abubuwa suna faruwa a jirgin a filayen jirage da sauka na Yamai a Jamhuriyar Nijar. Ai good or bad omen ne, wani abu alama ce wadda take ba abubuwa ba ne na masu daɗi da za su zo.
So wasu tafiya din tsoron anan shine abubuwan da suke faruwa. Duba abin da ke faruwa a Mali wanda aka kwanakin baya. Duba abubuwa da suke faruwa akan iyakokin waɗannan ƙasashe guda uku. Daga lokacin da suka ce su sun yarda sun balle daga Faransa, ba a ɗaukar dogon lokaci sai kaji an samu hare-hare na 'yan tawaye ko hare-hare na 'yan tada kayar baya ko ƙungiyoyi na jihadi da ake magana a kansu. Saboda haka wannan ba wani abin mamaki bane ba, amma lokaci zai nuna abin da ni nake faɗa na.
To baba, sai mu matsa gaba mu tara a zirin Hormuz, wanda za a iya cewa a can abubuwa suke ta faruwa duk da na.